الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka yi alƙawari, insha Allahu bayan ƙara littafin Usulul Wilayat na mujaddadin addini a Shehu Usman ibn Fodio, to insha Allahu za mu ci gaba da karatun littafin Minanul Mannani. Minanul Mannani na babban mallamin addinin musulunci kuma ɗan uwa kuma mataimaki ga mujaddadin addini a Shehu Usman ibn Fodio, shine Allamatu Sudani Al-Ustazu Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Shi wannan littafi na Minanul Mannani na Mallam Abdullahi, wato kama yadda aka sani, shi Mallam Abdullahi kusan baya da buƙata ga a ce a yi tarihi ne. Mutum na wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi matsayin mataimaki na dama ga mujaddadin addini Shehu Usman ibn Fodio. Ya taimaka mishi ta kowace ɓangare. Sai ƙanenai na kuma na nesa, don kusan shekara kusan 12 a tsakaninsu, kamar yadda shi Mallam Abdullahi ya bayani. Kaga ƙanene ne na nesa, amma tare da haka ne ya kasance tare da shi kusan ko'ina. Duk da karatun Shehu Usmanu ya tahi wani wuri, to mahiyawa suna tahiya tare, kamar yadda ya bayani, duk da sadda sun ka tahi wurin Mallam Jibrilu, ai tare sun ka tahi. Kusan do marwiyatu na Shehu Usmanu za ka ga da yawa daga cikinsu shi ma Mallam Abdullahi yana da su, kuma yakan ce an faɗa mana, kamar akhbarana Muhammad ibn Raji, ai ammuna khulasatul hujjaj, riwaya su ta Sahihul Bukhari ga ammin su Muhammad ibn Raji. Kaga ya ce akhbarana, wai da shi da dan uwan Shehu Usmanu. To haka yake. To ya kasance mataimaki ga Shehu Usmanu ta kowane ɓangare. Sannan Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi mai yawa, wanda littafai ne su ne shaida akan haka. Kusan Mallam Abdullahi ya yi rubutu kusan kowane ɓangare, kowane fanni na ilimi, da wanda an ka gano da wanda ma ba a gano ba, don wasu littafan nasu har yanzu ba a kosan su ba, har yanzu ba su shigo cikin hannuwan mutane ba. Wasu an kwashe su an tahe da su, tura sun tahe da su, wasu an ƙone, wasu ɗalibai sun ɗauke su sun tahe da su wata duniya. Irin in ka zo Timbuktu akwai littafansu, da irin Algeria da irin Morocco, can maktabobi nasu, libraries nasu, akwai littafan waɗannan ba Allah waɗanda gaba ɗaya mu nan ba mu da su. Na taɓa ganin wani list na maktaba ta wata maktaba da Timbuktu, wallahi na ga littafai da yawa nasu na su Shehu Usmanu waɗanda gaba ɗaya ko sunan ba mu taɓa ji ba, ko cikin ƙa'ima ta nan gidan tarihi wadda ita mahiyawa an ka gani, ni dai babu su ciki. Sannan ko ga magana baka ji wani na maganar su ba, amma su ga su da su kuma makhdudat suna da suna asali. Don haka Allahu alamu, ba za ka ce kowane fanni ba su yi rubutu ba. Kamar cewa da aka bai rubutu na littafi akan fannin balaga haka istiqlal, to kawai dai bai shigo hannunmu ba. Amma kaga littafai ne cike suke da waɗannan abubuwa. Da shi wannan littafi na Minanul Mannani, Mallam Abdullahi Gwandu littafi ne ya rubuta shi akan abin da ya shafi ɓangaren sufanci, kuma shi ne na littafi na farko wanda ya fara yi waƙe, ya rubuta littafi na ilimi na waƙa, ba wai ba waƙa rubuta waƙa ba, a'a, ya dai rubuta littafi matsayin littafi na ilimi. To wannan littafi shine littafi na farko wanda ya fara rubuta, shi Minanul Mannani. Sannan kuma akwai wani abu wanda ya ce a shi ne sharhi ne da ya yi, Shukrul Ihsani ake kiran sharhi ne. To kuma shi ne littafi na ƙarshe wanda ya rubuta, wanda an nasara shi ne littafi na ƙarshe wanda ya rubuta. Shi wannan waƙa ita an littafi na farko na waƙa wanda ya yi. Shukrul Ihsani shi ne littafi na ƙarshe wanda ya yi na rubutu na su. Na'am. Don shi sun ce ya rubuta shi shekarar murshidu. A shekara mi? Ya rubuta zafaftuha ilaika ama arshin ku? Shi na ku? 100,000 da ama arshin. Gaskiya ne.
1201. Shin arshu na alihi ko? A 1201, 1201. Kaga tun farkon al'amarinsu wannan waƙa. To ita ko shi ko ya ƙare yayi wanga sharhi shekarar murshidu 1244. Murshidu ko 1244. A masu hisabi sun san munan magariba ga abaja da tamu muna lissafa shi ne ta ɓuɓe shin mai ruwa ko muna mai sheta 1000, amma ga abaja da ta sharƙiya suna lissafa ta 300. To su Shehu Usmanu suna amfani da ta magariba wannan abaja da hawaza haɗaya kalamana sa'afada qarasata sakhaza zagasha. Yawa lokacin da kuma akwai masu amfani da ta magariba abajada hawaza haɗaya kalamana sa da sini makin swadi sa'afa so da swadi makin zwadi ƙarashata makin ƙarasata sakhaza shi daidai yake sai zazaga makin zagasha. To wannan shekara 43 haka lalle sosai, shekara 43 tsakanin rubuta asalin waƙar da rubuta mata sharhi. Shukrul ihsani akila shi na annan gare ka dama shi na an kai duri da ya kai shukrul ihsani haka a suna ne sharhu minan bi sharhi minal mannan. To Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil qadimil fatiri kullal baraya alimil khawatiri fatih ilmihi li awliyaihi awrasahum bihi min asfiyaihi salatuhu ala nabiyil hadi khairil anami sayyidizz zuhadi wal ali was sahbi ma'as salami wa man talahum ala al islami. Shiga. Alhamdulillah. To alhamdu godiya lillahi ta tabbatar ma Allah alqadimi mara farko, suna cewa magabaci wai wanda baya da farko. Aw laysa liawwaliyati ibtida'un, inji mai mi, inji mai risala. Wai zama ne na farko da an kace ba wai shi an na farko ga kasancewa ba, a'a. Subhanahu wata'ala ba shi da farko. Can da aka cewa huwal awwal wal akhir, to laysa shine na farko, to ba wannan farkon da aka cewa ga farkonta ba. Eh, kamar a ce wani an ka fara haihuwa sannan wani sannan wani, ko ko wani ya taho sannan wani sannan wani, ko ko wani ya fara mulki sannan wani sannan wani. To shi Ubangiji ba haka yake ba. Farko wadda bata da farko subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana nan tun babu komi babu kowa, ba a ma san babun ba balle nan sai da an kaga akwai sannan an ka san babu. Eh, kaga duk farari ne. To don haka abin da ya shahi zatin Ubangiji bibiya ce da bincike a kai ne, to abu na wanda bai ma yiwa don ba a ganewa. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi subhanahu wata'ala illa bima sha'a sa kursiyuhu samawati wal ard. To wannan shine alqadimi, Allah subhanahu wata'ala wanda an magabaci, wanda ya sifantu da sifar ƙidam. Alfadiri matalicin kullal baraya, kullal baraya dukkanin talikai subhanahu wata'ala. To shi alfadiru wato yana daga cikin sunaye na Allah subhanahu wata'ala, wasu kace sifa ce daga cikin sifofi na Allah. Sun ce yana cikin al-asma'ullahi al-husna, duk da dai cikin wannan riwaya ta Tirmidhi na waɗannan 99 bai zo cike ba, amma dai Allah subhanahu wata'ala ya kira kai ne da wannan suna. Suka ce to sifa ce shi ba suna ba ne, ko suka ce suna ne, ko suna ne kuma sifa ce. Abinda alfadiru shine mai talitta, min fadara sha'a yafdiruhu ko yafduruhu ay shaqqahu, ya tsage shi. Sannan ana cewa ta fadara shay'u abu ya caccage, ta shaqqaqa ya caccage. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce to hal tara laha min fudurin Shin ko kuna ganin cagewa ga sama da Allah subhanahu wataala gina ta, kun taba ganin ta cage? To cikin Qur'ani wannan sunan ya zo a wurin so shidda sun kace. Sannan Allah subhanahu wataala ya kira sura kacokam da suratu Fadir. Alhamdulillah fadiris samawati wal ardi ja'ilal mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha'u, har ƙarshen aya. To suka ce waton shi bambancin da alfadiru da alkhaliqu, alkhaliqu wanda ya kaga talitta, ya kaga ta babu ta, babu irin ta, ba a taba ganin ta ba. To suka ce to shi ma alfadiru yana da wannan ma'anar, amma kuma yana da ma'ana ta tsago abu da hishe shi yadda ka gane shi haka. Kamar mu misali, ya talicci mutane, amma kuma ya talicce mu haka yadda ka gane mu, ya hishe mu da cikin cikin uwayenmu haka da ka gane mu, da hannuwanmu da warutanmu da sauransu. Kamar da Allah subhanahu wataala ya ce awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. To wannan fataqnahuma ay fadarnahuma, muka cage su muka raba su. Da duk dunkule suke da sammai gaba ɗaya da duk abin da a cikin su da ƙasa. To Allah subhanahu wataala wanda suke kira al-hadathul azim ko al-infijarul azim, to da zai faru Allah subhanahu wataala ya wace, aka samu wannan tarwace waɗanda scientists ka ce ma al-infijarul azim, ban san wanda ƴan boko ka kira ne ba. Sai suka wace, aka samu waɗannan sammai bakwai da abin da ke cikin su, aka samu ƙasa. Allah subhanahu wataala to shine wannan. Shi yasa yake cewa alhamdulillah fadiris samawati wal ard. Yace ishara ta ga wancan awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. To wannan dai yana nuna na farko uluhiyya, cincin tabbota ta Ubangiji, wannan da yake baya da farko. Don duk wani wanda ba Allah ba yana da farko, duk wani wanda za a bauta ma wanda ba Allah ba shi na da farko. To ashe ku duk abin da adda farko shi na karewa, bai ko kamata ka rasa Ubangijinka wani lokaci ba. Eh? Kamar wani an hagwaro wata kwanan baya an ka gwada min hoton wani yana suna turbuɗe nagin da suka bauta mata mutu, suna ta kuka. An gina rami, an ɗauko kiran don ba su yi mata, an ɗarma yaggwai an kasa ta cikin rami, suna ta kuka suna bauta mata. To ina Ubangiji? Ubangiji ya mutu. Eh? To kaga bai kamata ka bauta mu ubangijin da adda farko ba, wanda karewa zai yi. To wanda ya talici kuma dukkanin talakai, duk wani wanda zaka bauta ma wanda ba Allah subhanahu wataala ba shi yayi ka. Asali ma in ba annaba ba kai zaka yi ne, ko kai ka so wani abu ya sa mashe shi. Eh? Kamar waɗanda ka bauta ma shanu da waɗanda ka bauta ma mutane da ƙwari da masu bauta ma itace da sauransu. Ai kaga waɗannan ba su sun kai talitta ba. Eh? Sannan ba su iya yin talitta, ba su iya kare komi, ba su iya jawo ma komi, kansu ba su iya kare ma. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Kuje in ya tafi ɗibi wani abu na abubuwan da aka shawa musu na turaruka da abubuwan nan masu matsi, ba su iya taya su kwato ɗan abin nan. To ashe wanda a haka da'ufa ɗalib wal madalu. Eh? Dan wannan. To wannan bai kamata a bauta mishi ba. Sannan alimul khawadir, masanin tunatunai, abubuwa waɗanda ke ɗarsawa cikin zuciya, waɗanda Allah ɗai ka iddala'i zuwa gare su, abin da kai cikin zuciyarka, batun zuciyanka. To wannan dai wara'atul istihlal ne na farko, wato tsantsance bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan littafi zai yi magana akan tsantsance bauta ga Allah matalicin talikai, wanda shi ya kamata a bauta ma, ko ka mai da al'amarinka gare shi na komi, ka yi tabbatun kowa, ka yi tabbatun komi sai shi. Sannan alimul khawadir kuma masanin abin da a cikin zuciyarka wanda ke ɗarsawa cikin zuciyarka, tunatunai. Ashe ubangijin da shi ka cinkan abin da a cikin zuciyarka na baɗini, ga abubuwan da ka bayyana gare ka, amma yana kalle da abin da a cikin zuciyarka, to lalle shi ya kamata ka bauta. Sannan kuma yana nuna wato za a yi magana akan abubuwan da ke yaƙi da cututtuka na zuciya, da abin da ya shahi maratibu na nufusu, Nafsu kaza, nafsul amara, nafsul lawwama, mulhama, radiya, mardiya, har zuwa mutma'inna, radiya, mardiya, har zuwa kamila. To duk wannan alimul khawadiri bara'atul istihlal na gare shi, za a yi magana akan abin da shi ilimi na gyaran zuciya. Fatiha ilmihi la awliyaihi, Allah subhanahu wata'ala shine mai buɗe ilimi ne ga masoya ne. Wato wannan ya nuna za a yi magana ne akan wani ilimi na gyaran zuciya, ilimi na ma'arifa, wanda Allah subhanahu wata'ala wanda ke ba mi, wanda ke ba wanda ya so daga cikin bayin Allah waɗanda suka bauta ma Allah, suka tsarkake bauta ga Allah, suka nace wurin ibada Allah, Allah subhanahu wata'ala ya buɗa musu, ya haskaka musu wannan ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi aiki da abin da ya sani, to Allah subhanahu wata'ala zai gada shi abin da bai sani ba. Can da Allah subhanahu wata'ala ya ce fattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah sai Allah shi ko ya sanar shi ku. To wannan samara ce ta tsoron Allah. Na'am. Aurasahum, ya gada shi su bihi wannan ilimin, min asfiya'ihi, daga farfataccen bayi ne, su ne annabawa da manzanni, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa da waɗannan ilimin bukka, waɗanda su ko mallamai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ulama warasatul anbiya'i, mallamai masu tsoron Allah su ne magada annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa waɗanda Allah ya gadar da mallamai wannan ilimin nasu ba su gadar da dinari ba, ba su gadar da dirhami ba, babu sisan kwabo wanda annabawa sun ka bari. Balle a yi mi, balle a ce an gaje su da dukiya. Ai baka taɓa jin wannan an ka ce gashi yana alfahari shine magajin dukiya annabi wane ba, saboda ba abin alfahari ba ne. To Allah ya gadashe su ilimi, shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amma dai sun gadar da ilimi. To kuma duk wanda ya riko da ilimin nan, to haƙiƙa ya yi riko da rabo cikakke daga wurin Allah subhanahu wata'ala. To wannan ilimi na ma'arifa ko su ilmul mawhabati wanda Allah subhanahu wata'ala ka ba bayi ne, to sun gaje shi ne daga annabawa. Annabi Musa alaihi salamu, Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da ta ya nemi annabi Halur, ya nemi Hadir, wanda ana saɓani ga zama ne annabi ko zama ne mi, ko zama ne a wali salihi. Mahiya sun ce akan cewa wali ne salihi, amma Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa alaihi salam, ɗaya daga cikin manya cikin manya-manya annabawa da manzanni, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, wanda lokaci ne babu iri ne. Amma da wani ya tambaye shi yana wa'azi, shi abin ya burge shi, ya ce wai ka Annabi Musa akwai wanda ya ilimin ka? Sai ya ce babu. To shi na Allah subhanahu wataala ya umarce shi ya ce ta akwai wani bawa na shi ya nemi ilimi na shari'a gare shi. An ka gwada mai inda za su haɗu, har suka haɗu wurin Majma'ul Bahrain. Kissar tana da tsawo. To da suka haɗu ya gane shi sai ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Ko kana yadda in bi ka do akan ka sanar da ni wani abu wanda Allah subhanahu wataala ya sanar shi ka na shari'a na rushdi? To kaga nan rushdu aka magana, ba alhidayatu. Eh, ba alhidayatu ba. Shi Annabi Musa alaihi salam an aiko shi domin ya shiryar da mutane, ya kira su daga hanya ta kahirci da zalunci da saƙon Allah, su kuma bisa ga hanya ta imani. To nan ana magana ar-rushd, kana mumininka a ɗauke ka, a wanke ka, a tsarkake ka, a cilla ka cikin hadarar Ubangiji, ka samu wasu ilmummuka waɗanda Allah subhanahu wata'ala ke ba zaɓaɓɓen bayi ne. To Allah ya turo shi ya yi, ya ce ba ka iya zama da ni don kai kana bisa ga zahiri na shari'a, ni ko akwai wani ilmi wanda Allah ya san da shi ne na baɗini wanda baka san da shi ba. To haka dai suka yi ta tahiya, ƙarshe dai abin tahiyar ba ta yi ba. Na'am. To ai salatuhu ala nabiyil hadi, ko lokaci ya tafi lalle. Alhamdulillah, dama dai wannan shin hada ce. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.